To ina masu capacity? To wannan uwar gida dai gashi nan kun gani ta rubuta a rigar ta, a rubuta mata "uwar gida mai capacity". Biki ne ta haɗa ranar auren mijinta da ita da ƙawayenta. Ƙawayenta sun yi ankon t-shirt, gashi nan kuna gani sun yi ankon t-shirt. Wannan wani colour ne ma za a ce? Gashi nan kun ga sun wuce pink ne ko? To gashi nan dai kowa group na uwar gida ne, haka ake yi in gaya muku yanzu. Wannan abin ya jawo cece kuce. Zan nuna muku comments daban-daban yanda wasu suke ganin kamar za su iya, wasu kuma suna ganin ba za su iya ba. To wannan capacity za ku iya ko ba za ku iya ba? Sun baza capacity, t-shirt da hula aka yi. Ita kuma uwar gida wanda za a yi mata kishiya ta saka farin riga, su kuma magoya bayanta sauran uwayen gidan su kuma sun sa pink, irin su nuna cewa suna supporting ɗinta kenan. Me za ku ce game da wannan gagara? Comments na farko a nan ke cewa "She's really happy, ina ga mijin bai da kirki." Wato irin da uwar gidan take farin ciki shine wannan ke faɗa cewa watakila mijin bai da kirki. Inda yana da kirki, a uwar gidansa ba za ta yi wannan farin ciki a lokacin da za a ƙara mata aure ba. Mabiya da ita ke cewa duk ran da mijina zai ƙara aure kuka ga ina shirin yin wani taro ko shirin zuwa wani event nashi, don Allah ku nemo 'yan daba su min dukan tsiya har in kwanta a asibiti. Comment na farko anan bayan ta yi dariya ta ce, "Amarya, anya baki shiga one chance ba kuwa?" To me kuke bai wannan take nufi? Ban gane irin amarya ta shiga one chance ba. To gashi na dai mabiya da ita ke cewa "It's clear that she's the one taking care of the husband." Wato wannan ya ƙara nuna cewa ita ce take kula da mijin, irin ita take ɗawainiya da mijin. To idan ita take ɗawainiya da mijin, a ina mijin ya samu kuɗin ƙara aure? To gashi nan dai haka da kuna ganin comments daban-daban, amma a naku tunanin menene naku tunanin ya tafi? Comment na biyu anan ke cewa amarya kina cikin damuwa, zaki je a raba matsala da ke." Comment na farko anan ta yi wa uwar gida ne fatan alkhairi akan Allah ya dawamar da wannan farin cikin nata. Comment na biyu anan ke cewa "Ku ce min fim ne." Kuma wallahi ba fim bane. Kash, Allah dai ya sa mu dace. Comment na kasa da ita ke cewa "Sai da ke yar kunar bakin wake." To gashin dai kuna ganin comments daban-daban. Na comment na shida ne ko na biyar ke cewa "Dole ma a miki kishiya," wato saboda irin wannan gagarar nata. To me za ku ce? Wallahi in gaya muku, akwai sanda na je wani gari a Nasarawa State, Nasarawa Eggon, wani gari ana ce masa Nasarawa Eggon kafin ka shiga Lafiya. In gaya muku, kawai muna garin da ji ana ta kan biki, ana ta kan hayaniya haka a ƙofar wani gida haka nan. To dama mun je wani gaisuwa ne, nace to muna aka ce ai biki ake a gidan su wance waye waye haka nan. Kawai da gani fasala yadda kuka ga wannan su ma haka nan, uwar gida an baza capacity, an yi wankan wando da t-shirt da ita da ƙawayenta. To haka nan dai wai za a mata kishiya, shine aka yi wannan aka sa wakan Ali Jita, "Uwar gida mai capacity". Na dinga dariya. Aka ce ai haka ne, gobe za a yi bikin amarya, ita kuma amarya lokacin nata wataƙila za a sa wakan amarya kenan. Wai ai sai idan da zan zauna da zan ga aika aikan da ake yi, waye ya tashi ya dawo. Na ce ikon Allah. To su ne kamar irin ba su da kishi ne sosai ko me za a ce, ko kuma irin suna da lokaci. To a naku tunanin menene dai haka da kuma in gaya muku, bayan an yi wannan bikin aka zo ake ban labari uwar gidan ta zo, wai ta zo tana so ta ba amarya duka. Na ce duk wannan farin cikin da aka yi, ƙarshe kuma an zo kuma ana wannan bala'in kishi, har ana sana faɗa, ana ba amarya duka, an faɗa, an yi waye waye haka da nace subhanallahi. To kenan farin cikin bai shiga ciki ba. Wallahi kuma in gaya muku, har yau suna wannan aika aika a wannan garin da na ce muku sunan garin Nasarawa Eggon. Dan a Nasarawa State muna da Nasarawa daban-daban, akwai Nasarawan Toto, akwai Nasarawan Eggon. To shi wannan Nasarawa Eggon din shi din ne daidai wannan dai na tabbatar. Kuma har yau wai ana yi so da yawa. In kin cika, kin isa, kin batse, kin kai ke uwar gida ne, lokacin da za a kara miki aure, to sai ki nuna capacity ɗinki haka nan dai, ki nuna irin bai dame ki ba. Kuma bayan bikin kuma ki ji ana doka tsiya, ki ji an ce an yi dambe, an yi faɗa da amarya da uwar gida. Na ce to wannan menene amfanin shi tsakani da Allah? Turawa sun ce "Don't start what you cannot finish." Kaka fara abin da ka san ba za ka iya ci gaba ba. In dai ka san kina da bakin kishi ko kuma kina da yayi ne yayi ne, wallahi gara kar ma ki nuna farin cikin ki. Ko menene naku tunanin? Comments na farko anan ke cewa ba ku gaya min ana haka ba ai, ko da yake ba makara ba. To dai kun ji ana haka, wallahi ana haka har yanzu. Na ce muku in dai za ku je wannan garin, na tabbata dan wai su kamar su mai da shi al'ada ne, za a yi uwar gida dai idan kina da kishiya za a yi shiri kamar wasu ƙauyawa dai haka nan dai za a yi shi. Su ma amarya idan aka yi uwar gida dai, sai kuma amarya ita ma ta zo ta baza nata capacity din washe gari da ita da ƙawayenta. Na ce to Allah zai ƙara mana abin yi. To me za ku ce? Menene tunanin ku? Me za ku ce dai? Gashi nan uwar gida mai capacity. Kun taɓa jin ana haka? To Allah ya sa mu dace. Ku sanar da mu experience ɗinku a comment section. Kuma ke zaki iya yin haka?